Shiga wanka na shiga na fito.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Ciki da Gaskiya. In ji 'yan salon magana suka ce wuta ba ta huda shi. To, kamar yadda shirin ya ƙunsa, shirin ne wanda ake gayyato 'yan siyasa fitattu daga ciki domin su zo su kare irin waɗanda suke karewa a siyasance kenan. Yau ma kamar kullum muna tare da ɗaya daga cikin fitacciyar 'yan siyasa kuma gwagwarmaya a ɓangaren wato gwamnatin da take ci a yanzu, wato jam'iyyar NNPP, Hajiya Sadiya Dauda, wadda aka fi sani da Icen Kabari. To, muna miki barka da zuwa cikin filin shirin Ciki da Gaskiya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu.
To, alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, Hajiya Sadiya, muna miki barka da zuwa gidan cikin filin shirin Ciki da Gaskiya. Kamar yadda shirin ya ƙunsa, farko za mu so mu ji wace ce Hajiya Sadiya Icen Kabari.
Ni Sadiya Dauda Icen Kabari, ni ce shugaban maburgi ta kasa gaba ɗaya. Ina kare mutuntaka iyayen gidana siyasa wayanda na yarda da su, masu taimaka ma talaka, masu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake taimaka ma marashi ai mai ƙaunar ya Rasulullahi ne. Kin ga ina gidan Abdurrahman Kawu Sumaila. Bayan ina gidan Abdurrahman Kawu Sumaila, ina gidan Special Service Ibrahim na gidan gwamnati. Don shi duk lokacin da za mu je mu zauna da shi zai ce ni ba wai kun zo kun yabe ni ko wani abu ba, na son yabon da kuke yi. Ya dace ku faɗi manufofin gwamnati, ayyukan da gwamnati ya buzuro da shi da wanda ya yi. Ni yanzu ba wai a haɗu haɗaka ita ce a gaban icen kabari ba. Haɗakan na su waye za a yi haɗaka da su?
To, a yanzu abin da yake yawo a gari cewa jam'iyyar NNPP za su haɗe da jam'iyyar APC yana daga cikin ajanda ɗin da aka yi alkawari da shi na tabbatarwa da Abba kujerar shi.
Ba wani ajanda. Abba Allah ne ya kwata ya ba shi kayansa. Duk mutumin da ya yarda da Allah da manzansa wallahi ya gama. Duk munamunan da za a yi an yi. Allah ne ya kwata ya ba mai gaskiya gaskiyarsa. Mu muka ce mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za mu ɗauko wanda ya ce ko da tsiya-tsiya, Audu Caranci cewa ya ko da tsiya-tsiya kar Allah ya kare. Mu kuma muka ce Allah Ubangiji mun roke ka da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare mu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah Ubangiji ka shiga al'amuranmu. Allah kuma ya shiga al'amuranmu. Don haɗaka da ake nema yi, amma kin taba gani emtin kwali da wanda aka ce miki yau ga kwali wanda ba empty ba, darajar su ɗaya ne ko a kasuwa?
To, ai yanzu an ce kamar yadda tsohon mai girma tsohon gwamnan jihar Kano ya shigo Kano ne ma akan zaman su da za su yi da jam'iyyar NNPP, wanda mutane suna ganin kamar ana cewa shugaban ƙasa ya turo shi ne domin su zo su sasanta tsakanin su na yadda Abba zai koma jam'iyyar ta APC.
Wai yanda kika ce wai jita-jita kika ji, ni ma Sadiya Dauda Icen Kabari a kafafen watsa labarai irin taku nan dai je na cewa duk wanda ya shiga jami'an nan mu kakansa ne. Mutumin da baka da kwalitin akwatin kama baka ci ba. Ni in za biye ta tani hange ta ta siyasa ta da ƙwaƙwalwa ta take ja.
To, ai 'yan jam'iyyar APC suna cewa shi mai girma Abdullahi Umar Ganduje mai gida ne a wajen Kwankwaso, kuma kina cewa ba shi da kwali.
Da ki tsaya dai, da Allah ki tsaya dai, ina ga wani kwaliti mutumin da bai ci akwatinsa ba, ko kanin tsohona ne bai ci akwatinsa ba, sunansa holoko. To kanmu ta siyasa, duk ɗan siyasa da ya tabbata ko mun kankantarsa ko ɗan cikina ne ya ci akwatinsa, dole in jinjina masa saboda ya kai gaci. Duk mutumin da bai ci akwati ba, kina fahimta ta ko? Shi wancan tsohon mun kada sha Dawakin Tofa. Duk ɗan Dawakin Tofa da yake ANPP bai ci akwatinsa ba wallahi. Amma ɗan Dawanau, bayan Dawanau nan tofa ne ko ake ce ma wurin, su sun ci akwatunansu, Tumfafi sun ci akwatunansu, abun wadda ne.
Kuma yanzu kamar misali cikin birni, Hussaini President, kar wanda ma ya nemi kujeran ciyaman, a bar ma Hussaini President wanda zai fito ma a kara da shi. Hussaini President da Turawa yake aiki, ɗan kasuwa ne. Yana ƙaunan Kwankwaso, yana ƙaunan Abba, yana ƙaunan jihar Kano, ma'aifarsa ce.
To ya batun alƙawarin kuma da suka yi wa mai girma shugaban ƙasa?
Ina gaya miki, na ji wancan mai cewa kar Allah ya kare kai da kai tsohon kwando irin ta siyasa, mi wa aike ka wa da cewa wallahi in dai Ganduje ne zai karɓe mu, in dai ma da wannan ajandan ba ma fata a koma. Ya Bello is around.
To yanzu ya kuke gani idan shi madugun ɗariƙar Kwankwasiyya ya ba da umarni cewa
Ba zai ma ba da umarni ba, kuna mai harbe ka a wando ka ƙara jefa ta, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Saboda barin ga miki, Ganduje ya fi biyar rabi illa. Yanzu shi wannan ya sunansa mai farin gashin nan, ai shi ya fita da fitarsa. Ba ni Sadiya Dauda Icen Kabari ba ni na faɗa ba. Wannan ciyaman ɗinsu na Nasarawa ya ce duk wata duniya miliyan 50 ake ajiye mai saboda ya sallami baki da wanda za su zo. Kuma ina rokan Abba Kabiru Yusuf, ni maganganu na nake ma mai ma'ana wanda talaka zai amfana ni nake yi. Asibiti na sa kai mai tausayin talaka ne. Duk lokacin da ka je asibiti he kai kuka, tun da ka ga akwai gyara, a yi gyara. Bangaren ilimi kara sake shi sakaka, a ƙara zuba ido a kan ilimi, alƙawukan da ka ɗauka na kuwa kai mai cikawa ne.
To ai a lokacin da ya yi kamfen ya ce idan Allah ya ba su mulkin jihar Kano za su mai da ilimi ya zama kyauta ake yi. Sai kuma daga baya aka ji cewa ya cire kaso 50 ne a cikin yadda ya faɗa. Da ya ce za a ilimi kyauta, sai kuma ya cire kaso 50 ake biyan kaso 50 a ciki. To ya aka yi hakan ta canza kuma?
To ai beraye da gafiyoyi sun yi bala'in banna, bannan da ba za ta gyaru in ba shi namijin gaske ba da ya san hanyoyi da zai bi. Wallahi da Abba Kabir Yusuf ma ba zai wani aiki ba. Mutum ne injiniya ƙwararre, kuma ya haɗu da ubangida da ya san lungu da saku irin ta siyasa. Ina laifi? Kin ga ma'aikata in 20,000 kike ɗauka, ya cire miki 3,000 ko 2,000. Iri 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 ba ma iri irin ku, manya manyan ku ma ɗauke musu. Yanzu ba babu yan fansho, warwasa suke, farfasawa suke, je su yi ma katibunan su ma hawan jakuna. Da kuwa sun yi, da fa babu.
To ai da akwai mutane musamman ma 'yan local government da suke waɗanda suka shigar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ƙara akan cewa ba an ɗibi kuɗin local government ana yin wasu ayyukan wanda kuma su wannan ayyukan da za a yi ba zai shafe su ba. A batun yin gada da za a yi.
Wai yaro ya sinci renin wayo ne, ba kwakwalwarsu ce ta ba su ba, ta samu su aka yi.
To ai abu ne wanda ya faru suke ganin shi kuma.
Da Allah ki tsaya. Da me yasa ba su hana Ganduje ba wancan gadan banzan da aka ja kai miliyoyi na nan mukabur nan?
Lokacin da aka yi maybe bai taɓa su ba, amma yanzu kuma ai ya taɓa su ne.
Da Allah ki da Allah ki da Allah ki tsaya. Duk ya taba. Da aka yi wannan gadan wohi, me yasa ba su yi magana ba? Saboda an haɗu da babban gafiya mai tushe-tushen daloli a jihu. Abin da ya dace lokacin nan Ganduje ya basira. Wannan wurin da aka rage na barikin ya dace a ja a yi mana titi all har wajen Katsina. Kina fahimta ta ko? Ba nan basiran ne a kwakwalwar nan mutumin ba. She je wani tal mara dalili. Me yasa lokacin nan ba ku fito kun ce bai daidai ba? Aka ba ku taku kaso. Ni Sadiya Dauda Icen Kabari, ba kwana da bakinsa ya kira ni ya zo ya musa.
Shi Gandujen?
Ba kwana.
Ok.
A duk mutanensa yaransa ne. Sadiya ki je ki karyata. Na ce ko tsohona ne ban sani ba ya karɓa ko bai karɓa ba. In je Allah ya tsaye da ni kan 50,000 ko 100,000.
To yanzu wane aiki ne wanda mai girma gwamnan Kano ya ɗauko wanda mutanen jihar za su ji daɗin Yin wannan abin da aka ɗauko musu?
Da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin san ilimi yana gaba da komai, lafiya ma yana gaba da komai. In Allah ya da ma'aikata da suka je suka karanci likita, wayannan yanci ma zaune sallaman su ya dace gwamna yi.
To ai akwai mutanen da yawa da aka ɗauke su aka ba su aiki kuma a ɓangaren lafiya an kore su yanzu.
Shi ne aiki. To ai bai same su wurin aiki ba, ba same su ba. Me ya amfani an ɗauke ka aiki ba? Kamar yanzu da kika aiko ka ce in zo, na zo ban same ki ba, me amfanin ki? Kin ga ba ki da wata amfani ɗin kenan. Sha ɗauko masu buƙata, masu buƙata suna ƙasa.
To ai mutane suna ganin cewa waɗanda aka ba wa lokacin da lokacin tsohon gwamna ne, sai aka ɗauke waɗanda ya zuba, sai ku kuma ku ɗauko na jam'iyyar NNPP aka zuba su a wannan gurin.
Ke kin shaida?
Abin da aka faɗa kenan.
Duk dai bigi bagiro ne irin ta abata Abba Kabiru Yusuf. Abba Kabiru Yusuf ba shi da kowa, yana da Allahnsa da manzansa. Manzansa kuma ya isan mai, Allah ya isan mai. Kin gani? Sai sa dole siyasa dole he da adawa. In ba ya adawa ba, ta ya za yunkuro Abba Kabiru Yusuf ya aiki? Da na kalla Abba Kabiru Yusuf nawa ne. Kwankwaso ubangidana ne, ban taba ubangida a siyasa kaman Kwankwaso ba, wanda ya rufa mun asiri. Ni ma na yi taimako lokacin kamfe ɗinsa, ya kuma nuna min shi ɗan halak ne shi. Kina fahimta ta ko? Kwankwaso waldon ne, Kwankwaso uba ne, Kwankwaso wanda ma ba shi da uba uba ne, wanda ma ke da uba ubansa. A Afirka duk duniya, bari miki mai gaba ɗaya kamar mahaɗa haka, kin ga ai gaba ɗaya kenan ko?
An tattara komai.
An tattara komai. Kwankwason ka cire shi, miyanka ya zama lami.
To ai sai me mutane kuma yanzu suna ganin cewa ai kamar ma shi yake tafiyar da mulkin jihar Kano, ba Abba ba ne ba.
Ba a'a, ina ina
Sai abin da ya ce sannan gwamnati za ta yi. Ana ganin kamar shi ne yake mulkin yanzu.
yanzu kuma so suke su haɗa su kamar yadda aka haɗa wancan tsoho mai since-sincen dala yana turawa a jihu. Abba Kabir Yusuf yana da experience. In baki manta lokacin da aka ringa cewa za a ƙwace ya rabu da ubangidansa, ya ce dai shi haƙura da kujerun. Kin ga nuna shi ɗa ne shi. Yau ne miki wannan ƙaryan, ka je ka samu Abba Kabir Yusuf da zancen Kwankwaso, to kun bata kenan. Ki zo ki gaya mai ga wuri kaza je aiki. Kuma ina roƙo Abba Kabir Yusuf, ƙauyenmu na Sumaila, Gomo da Dagora, ba inda duk ɗan Sumaila in dai ma'aikaci ne, ƙarya dai yana neman kuɗin shiga, shi ya haɗa kai da Dagora, ya haɗa kai da Gomo, na ake samun kuɗin shiga, gwamnati take amfana. Gaskiya kakanninmu da iyayenmu suna yawan faɗuwa a babur. Tun Ganduje ya hau mulki na yi kuka, na gaya masa, na gaya masa. Kin ga bambancinsa da Kwankwaso kenan. Akwai lokacin da tsohuwar masallacin mu ma tarar da shi muka yi a garin Gwamu, shi ake sallan Juma'a. Lokacin da muka je, ba zan faɗi wani dan yanzu an zo an haɗe. Wani lokaci yana ƙaramar hukuma, muka je iyayenmu suka je suka sami shi, ya ce a lokaci a yan PDP ne suke sallah masallacin, ba zai taimaka ba. Kin taba ji inda za a yi sallah na ruwansa da siyasa?
Jam.
Ya ce ba zai taimaka ba. Iyayenmu suka zauna suka ce tun daga gonakai nan ga matasa a yi noma, in noma ta yi albarka a je kasuwa a sayar a gyara masallaci. Aka gyara, muka kai ma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kokon baranmu lokaci yana neman gwamna. Ya ce in Allah da masallaci na kowa ne. Allah ya taimake mu ya hau kuma ya cika mana alkawari. Sha kaɗu da marasa kishin addini. Ke karewa yarinya karin kai ki nesa. Shaida aka saci windodi, windo na masallaci. Ƙarshen masallacin ni ne daban masallacin, na yi rijiya masallacin a jihuna. Kin ga kuwa mai faɗa da cikawa ne. Haka Kabir Yusuf ma yake. Haka ubangida na wannan Kano ta Kudu. Kin ga Kawu Sumaila.
Kawu Sumaila.
Yanzu mutane suna ta baba, ana ta munna, ana sabon. Yanzu da ba mu san 'yancinmu ba, yanzu mun san 'yancinmu. Da ya zuwa nuna muna shadda da riga. Kin gane? Da ya zuwa nuna musu shadda da riga.
Abdurrahman Kawu Sumaila yana kwana cika kwana ɗarinsa ya samu matasa kowane akwati. Ya cika ku yi zaman banza, ku manoma ne. Kowa ya bashi babura, mata ya ba su kekunan ɗinki. Kina fahimta ta ko? Ya ba manoma taki da injin ban ruwa. To da Allah da nabi wannan bai fi na da ba.
So masu kallon mu, kuna kallon shirin Ciki da Gaskiya ne daga nan tashar kallo ta Matashiya TV. Duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin inda muka tattauna da Hajiya Sadiya Dauda, wato Icen Kabari. Sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya.
To alaikum salam, ba mamaki wani lokacin za mu ƙara gayyato ta domin jin yadda za ta ƙara kasancewa. Shirin yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan tashar mu ta Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya, ko ku turo mana da saƙo akan lambar waya 08096399266. A madadin jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wadda ta sada da ku Khadija Ahmad Tahir, ni da na gabata Amina Tahir Mamman Suka nake cewa sai mun sake saduwa a mako mai zuwa.